Labaran cikin gida Najeriya. Masu sauraro, barkanku da kasancewa tare da mu a labaranmu na cikin gida Najeriya. Bari mu fara daga jihar Kano, inda dakarun rundunar haɗin gwiwa ta sojoji, Joint Task Force, suka samu nasarar daƙile wani yunƙurin kai hari da 'yan bindiga suka yi a wasu yankuna da ke ƙaramar hukumar Shanono da ke jihar Kano. A cewar rahoton jaridar Punch News, artabun ya faru ne da ƙarshen daren Alhamis zuwa safiyar Juma'a a ƙauyukan 'Yan Kwada, Babban Duhu da wasu maƙotansu. Mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya a Kano, Mejo Zubair Babatunde, ya tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN cewa 'yan bindigar sun zo ne akan babura suna harbe-harbe. Manjo Babatunde ya bayyana cewa harin ramuwar gayya ne bayan da sojoji suka kashe wasu daga cikin 'yan bindigar a wani artabu da aka yi da su a makon da ya gabata. Ya ce sojojin sun mayar da martani cikin gaggawa, inda suka fatattaki 'yan bindigar ba tare da asarar rayuka ko lalata dukiya ba, tare da jaddada cewa dakarun na nan na shirin ko ta kwana. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar, ko kuma mu ce shugaban Shanono Bagwai Community Security Forum, wato shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar tsaro ta yankin Shanono da Bagwai, Alhaji Ayabu Gobe, ya ce 'yan bindigar sun zo ne akan babura sama da mutum 50 ɗauke da manyan makamai, inda suka kashe farar hula guda ɗaya da kuma satar shanu aƙalla kusan guda 100. Amma rundunar sojoji ta musanta hakan, tana mai cewa babu wanda aka kashe kuma babu satar shanu. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP a hukumance. An mika masa katin zama ɗan jam'iyyar APC ne a yau ranar Juma'a a birnin Jos ta hannun shugaban jam'iyyar APC a jihar, Rufus Bature. Da yake jawabi yayin bikin, Gwamna Mutfwang ya ce ya sauya shekar da ya yi ne domin ci gaban jihar Plateau, yana mai alkawarin samar da shugabanci mai haɗa kowa da kowa na haɗin kai, duk da sauyin da ya yi na jam'iyya daga PDP zuwa APC. Ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su gaba da kasancewa cikin haɗin kai da zaman lafiya. Gwamnan ya gode wa tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP a bisa damar da ta bashi, sannan ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa kulawa da nuna ƙauna ga jihar Plateau. Har ila yau, Gwamna Mutfwang ya bayyana goyon bayansa ga sake tsayawar shugaba Tinubu takarar shugaban ƙasa shekara ta 2027. Masana siyasa na ganin wannan sauya sheƙa na iya ƙara sauya fasalin siyasar jihar Plateau da ma na Arewa ta Tsakiya gaba ɗaya, musamman yayin da ake tunkarar babban zaɓen da ke tunkarar Najeriya na shekara ta 2027. Masu sauraro, mu koma fannin tattalin arziki. Rahotanni daga jaridar Punch News sun nuna cewa tattalin arzikin Najeriya ya shiga shekara ta 2026 da kyakkyawan fata, inda ake ganin ƙasar ta Najeriya na motsawa daga tsaka mai wuya zuwa farfadowa a hankali, duk da cewa ƙalubale na nan daram yana ci gaba da ƙalubalantar ƙasar. Asusun Lamuni na Duniya, IMF, ya yi hasashen cewa tattalin arzikin ƙasar Najeriya zai haɓaka da kashi 4.2 a shekara ta 2026, bayan ya kai kaso 3.9 a shekara ta 2025. Haka kuma cibiyoyi kamar Fitch Ratings da CPPE sun ce wannan ci gaba na samuwa ne sakamakon bunƙasar ɓangarorin da ba na mai ba, wato sauran ɓangarori da suka shafi sauran al'amurorin kuɗi kamar sadarwa, ayyuka, gine-gine da kasuwanci. Rahoton ya nuna cewa hauhawar farashi a Najeriya ta ragu da sama da kashi 24 cikin 100 zuwa kusan kashi 14, yayin da darajar naira ta samu kwanciyar hankali. Amma duk da haka, hauhawar farashi, rashin tsaro da tsadar wutar lantarki na ci gaba da hana jin sauƙi ga talakawan Najeriya. Masana tattalin arziki irin su Femi Awomeyi da Muda Yusuf sun ce shekara ta 2026 na iya zama mahaɗa ta sauyi idan har gwamnati ta tarayya ta aiwatar da kasafin kuɗi yadda ya dace, ta inganta tsaro, wutar lantarki, noma da samar da ayyukan yi. Sun jaddada cewa abin da 'yan Najeriya ke so shine ci gaban da talakawa za su ji a rayuwarsu, su samu sauƙi, ba lissafi kawai a takarda ba. Wannan su ne manyan labaran na ƙasa Najeriya na yau a tashar tamu ta Labarin Duniya TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sahihan labarai masu tushe kuma ingantattu. Sai an ku.